Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda Ziku Murya ta rubuta mana, ni kuma Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Amma kamin ci gaba, ina mai baku haƙuri akan za ku ji yanayin karatu na saki saboda ina fama da ciwon maƙoshi. Amma duk da haka dai ba wani sosai yake damuna ba, amma dai dole za ku ji karatu na ya canza. To, Abin da Ka Shuka, kashi na 24. Anti da ke waya da abban su Aliya ta katse wayar da sauri jin kiran da Maryam take ƙwala mata. "Lafiya Maryam?" Anti ta tambayi Maryam tana miƙewa tsaye, gabanta yana faɗuwa. Cikin haki ta ce, na ce, "Anti, zo ki gani, na ga idonsa yana motsi." Ai anti bata jira Maryam ta ƙarasa abin da za ta ce ba. Ta nufi ɗakin da saurinta. Ilai kuwa sai ta tarar da abin da Maryam ta faɗa mata. Cikin tsananin jin daɗi anti ta ce, "Alhamdulillahi Maryam, sauƙi ya fara samuwa da yadda Allah, tunda har wani abu na jikinsa ya fara motsi." Ni ma cikin tsananin farin ciki na ce, "Insha Allahu anti, dama na ji yana ta sauke ajiyar zuciya." Shafa kansa anti ta ce, "Allah ya ƙara baka lafiya Muhammad, Allah ya sa warakar kace ta zo da kuma ƙarshen ciwonka." "Amin anti, kin shafa masa tofin ne?" Anti ta faɗi haka bayan ta ɗago tana dubana. "Eh anti, yawa dama ina ta addu'a Allah ya sa kin shafa masa, abban Aliya ne ya tsaida ni a waya shi yasa." "To anti, ba komai, bari na koma." "Ok Maryam, mun gode sosai, Allah ya yi albarka." "Amin." Na faɗi haka ina juyawa na fita. Har yanzu abin na yana hannuna, na damƙe shi tare da ɓoye hannuwana a cikin hijabi. Bayan fitar Maryam, anti ta ɗauki guntun ruwan tofin ta sa a cikin firij, ta zauna gefen gadon ta bi bayan kiran da abban su Ali yanke mata. Bayan katse kiran da ta yi, cikin sauri nake tafiya saboda zuci zuci nake na ƙarasa fat ɗinmu, na buɗe abin hannuna na ga menene. Allah ya so ni babu kowa a falo ne, sauri na shige ɗakina. Ajiye abin na yi akan madubi, na fara ƙoƙarin buɗewa, amma abin ya ƙi buɗuwa. Tamkar an saka gam an manne. Haƙura ne, ganin na yi na yi ya ƙi buɗuwa. Na bar shi a gurin na kama sabgar gabana. Dan ban yi tunanin wani abu ne mai muhimmanci ba, sai bayan sallar azahar anti ta dawo daga fat ɗin Mustapha, ta baro momi da Haidar a gurinsa. Bayan sallar la'asar na fito falo, na haɗu da yayi Sadiq yana ƙoƙarin fita. Da sauri ya tsaya ce, "Maryam, ina kika ajiye wayarki? Ina ta kiranki a kashe." Yayana ta mutu ne ba caji." "Haba Maryam, duk wata wutar na amma kika bari wayarki ta mutu, kuma tun ɗazu baki sa caji ba?" "Bacci ne ya ɗauke ni kuma na manta ban saka cajin ba sai yanzu da na tashi." "Okay, tafiyar da na ce miki zan yi gobe ta dawo yau." Da mamaki nake kallon sa na ce, "Yaya, yau kuma? Ai yamma ta yi, ka bari dai goben." "Wallahi Maryam, kiran gaugawa ne ya same ni daga kamfanin Daddy na Abuja." Cikin sanyin jiki na ce, "Shikenan yayana, Allah ya kiyaye hanya. To menene kuma? Ko ba kya son a na tafi? Na ga dukkin yi wani iri." Kaina na gyaɗa masa alamun e. Haka kawai na ji ba na son ya tafi, jikina duk ya sanyi. "Ki yi haƙuri kin ji Maryam ita, ai ba daɗewa zan yi ba, zan dawo. Bai fi na yi sati ɗaya ba, ki saki jikinki kin ji, kar ki karya mini gwiwa." Dan da damuwata na yi ina murmushi na ce, "Shikenan yayana, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye ya kare hanya, kuma ka kuma kula mini da kanka." Murmushi Sadiq ya cikin jin kalaman Maryam ce, "Ko ke fa yar matata, na gode sosai, ki kula min da kanki ke ma sosai. I will miss you." "Miss you too dear." Na faɗi haka a kaina a ƙasa. Cikin faɗaɗa fara'a Sadiq ya ce, "Bye, I love you." Hannu na ɗaga masa alamar bye bye, na ce, "Love you too." Sai kuma na juya da sauri na koma ɗakina. Murmushi Sadiq yana bin Maryam da kallo cike da ban sha'awa da tsananin ƙaunarta har ta shige ɗaki, sannan ya juya ya tafi. Wuraren ƙarfe 5:30 muna zaune ni da anti a falo, Anti Suhaila ta shigo falon. Da alama daga unguwa take don ta ci kwalliyarta, hannunta kuma na ɗauke da jaka. Sai da ta zo tsakiyar falon ta yi sallama, shi ma don ta ga anti ne da ba za ta yi ba.
Suhaila, daga ina haka? Don na san yau ba school. Anti ta faɗi haka bayan mun amsa mata sallamar tata. Na je gidan wata friend ita ne, ita ma Suhaila ɗin ta bata amsa da haka. Kallon Suhaila anti take yi cike da tuhuma ganin yadda ta ga gaba ɗaya ta canza, sannan ta ce, "Wataƙila wa kika tambaya?" Cike da ƙosawa Suhaila ta ce, "Mom." A taƙaice anti bata ƙara cewa komai ba, ita kuma Suhaila ta shige ɗaki tana tumburo baki gami da ƙunƙuni. Daga wurin Kamal take yanzu, kullum ta Allah sai sun haɗu sun sheƙe ayarsu. Ko duba Mustapha ma sau ɗaya take zuwa a rana, yanzu ta zama 'yar hannu. Idan bata je ta yi aka yi amfani da ita kamar yi amfani da ita ba, to kullum ba ta samun natsuwa. Anti takanas ta je har ɗakin momin bayan sallar magariba ta yi mata magana akan fitar Suhaila, sai momi ta ce ita ba ta son haka, mene ba ta son haka, menene na damuwa akan yawan fitar Suhaila ɗin? Yar mareniya Allah mai sa'ansa, mareniya Allah ma sai an sa mata a ido, a dai dinga kyautata zato. Ran anti ya matuƙar ɓaci da jin kalaman anti, amma ta daure bata ce bata komai ba. Ta tashi ta fito ta bata guri. Ita ba da wata manufa ta faɗa mata ba, ta faɗa mata ne kawai akan ai mata faɗa ganin yawon nata yi yawa, alhalin kuma ga wanda ake sa ran ya zama mijin nata kwance babu lafiya. Kewar wayata duk ta ishe ni yau, gashi na kasa faɗa wa kowa, ta faɗa bayan gado. Sai da daddare da za a sa wa yaya Mustapha karatu ne nake faɗa wa anti. Faɗa ta mini akan me yasa ban faɗa ba tun ɗazu ba, har gashi dare yayi. Dole yanzu sai dai a bari da safe a ɗauko mini guntun ruwan safe kawai anti ta shafa masa, tunda babu wayar saka karatun. Yau Zainuran da Faruk ne za su kwana da shi tunda Sadiq baya nan. Ƙarfe 10 na dare ne bacci tunda babu waya a hannuna. Dama ita take sa na kai 11 a online muna chat da ƙawayena a group ɗinmu na school. Cikin bacci na yau ma na ji ana laluba ta gami da ya mutsani da ƙarfin gaske. A matuƙar firgice na farka ina ƙoƙarin ƙwarara ihu. Na ji an rufe mini baki, irin kaurin da na ji wancan karan yau ma shi na ji. Ya Allah, wannan wace irin masifa da jaraba gami da bala'i? Waye wannan mai mugun nufi, mai nufi na da mugun nufi? Na faɗi haka a raina cikin tsananin firgici gami da razana. Ban yi ƙasa a gwiwa ba gurin karanto addu'o'i da ƙoƙarin ƙwatar kaina iya iyawata. Gaba ɗaya jikina rawa yake yi, zuciyata na harbawa da sauri da sauri, ga wani jiri-jiri da nake ji yana kwasata, amma haka na daure na ci gaba da ƙoƙarin ƙwatar kaina har na samu na ƙwaci kaina. Na tashi da miƙe da sauri, na sauka daga kan gadon ina ƙoƙarin guduwa. Da sauri mutumin ya biyo bayana ya damƙi gashin kaina da ƙarfi. Ƙara na ƙwala da iyakacin ƙarfina saboda matsananciyar azabar da ta ziyarce ni. Juyo da ni mutumin yayi, ya fara ƙoƙarin mai da ni kan gado. Turjewa ne na ƙi tafiya tamkar masu dambe. Haka muka hau kokuwa, ni na ƙi yarda ya kai ni ƙasa, shi ma ya ƙi haƙura. Sai ja baya nake yi duk da ɗakin duhu ne dinɗim, amma haka na fara laluban kan madubin ɗakina ko zan samu makami. Cikin ikon Allah na ji na taɓa gaban madubin, hannuna na sa na daki ruwan madubin da ƙarfi, ji kake yi fas ya yi ƙara ya karye. Ko zafin yankar da madubin ya mini a tafin hannuna ban ji ba. Na ƙara karyo wani. Hannunsa da ɗaya da mutumin ya riƙe hannuna yana ƙoƙarin jana, na kartawa madubin da sauri. Ya sakar min hannun nawa. Riƙe katakon madubin na gam, na ƙara ɗaga madubin da yake hannuna na yanka masa a goshi cikin duhu ba tare da na san inda na yanka ba. Cikin tsananin jin azaba mutumin ya janyo Maryam da dukkan ƙarfinsa da nufin turmusata cikin tsananin zafin rai. Ganin tana ɓata masa lokaci, gaba ɗaya muka taho ni da madubin. Mutumin ya cilla ni akan gadon, shi kuma madubin ya faɗi ƙasa. Wani abu ne mai ƙyalli na ga yayi tsalle daga kan madubin ya faɗi a can gefe a ƙasa. Ji kake tush ya fashe, wani baƙin hayaƙi ya fara fita daga cikinsa tare da wata muguwar ƙara da ta karaɗe fat ɗin baki ɗaya mai barazanar toshe kunnen mutum ya koma kurma.
Fashewar abin ya yi daidai da tashin Mustapha zaune daga kwancen da yake yi tamkar gawa, cikin wani irin yanayi yana kiran sunan Allah da dukkan ƙarfin muryarsa da Allah ya yi masa. A matuƙar firgice Zunairan da ke gefensa a kwance ya farka daga bacci saboda ƙarar abin nan har nan suka jiyo ta, ga kuma sunan Allah da Mustapha ya kira tamkar a cikin kunnensa. A hankali ya kai hannu yana shafa inda ya ajiye wayarsa, jikinsa gaba ɗaya na kyarma saboda tsorata. Da ƙyar ya samu ya lalubo ta, ya kunna fitila inda Mustapha yake ya haska. Ya gan shi a zaune bayansa jingine da fuskar gadon, amma idanunsa a rufe, sai numfashi yake saukewa akai-akai. Abinda ya matuƙar bawa Zunair mamaki kenan, tamkar ba shi ya ji yana kiran sunan Allah yanzu ba, amma cikin abin da bai fi sakan 10 ba har ya yi shiru ya koma gidan jiya. Haska ƙasan ɗakin Zunairan ya yi, ya ga babu Faruk, babu alamar sa kuma alhalin har ya kwanta. Faruk yana cikin ɗakin. Nambar Daddy ya fara dialing domin ya sanar masa abin da yake faruwa. A faɗin Momi kuwa, da sauri na toshe kunnuwana da duka hannaye na biyu saboda muguwar ƙarar da ke tashi a ɗakin. Wani mahaukaciyar juyawa na ji kaina na mini tamkar numfashi na zai bar gangar jikina. Daga nan ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Cikin zafin nama mutumin ya saki Maryam ya sauko daga kan gadon ya fice da gudu kamar wancan lokacin. Anti tana kan sallaya ta ji wannan muguwar ƙarar ita ma. Da sauri ta miƙe tana karanto sunan Allah da kuma addu'ar neman tsari daga abin ƙi. Cikin abin da bai fi sakan 5 ba ta ji ƙarar ta ɗauke ɗif. Ajiyar zuciya ta sauke, cikin dakakkiyar zuciya ta fito falo karab. A idanunta ta ga mutum ya buɗe ƙofar falon ya fice da sauri. Kasancewar falon akwai wadatuwar haske, cike da tsananin mamaki ta yi yunƙurin nufar ƙofar don ta ga waye wannan. Amma fitowar Suhaila a firgice da gudu ya katse mata hanzari. Rukunkume Anti Suhaila ta yi saboda tsananin tsorata da ƙarar da ta ji. Jikinta sai rawa yake yi tamkar mazari, ta ma kasa magana tsabar firgici. Ganin yadda take a matuƙar tsorace, antin ta rungume ta a jikinta ta hau tofa mata addu'a a kai. Hankalin Momi a matuƙar tashe ta fito daga ɗakinta, ko su anti da ke tsaye bata kalli inda suke ba, ta nufi ɗakin Maryam cikin sauri tamkar za ta tashi sama. Janye Suhailat anti ta yi daga jikinta ta bi bayan Momi da sauri, dan sai yanzu ta lura da wani hayaƙi da yake fita da ta wajen key ɗin ƙofar ɗakin Maryam. Suhaila ma cikin sauri ta bi bayan su. A zafafe Momi ta tura ƙofar ta shiga ɗakin tana kiran sunan Maryam da ƙarfi. Anti da ke bi mata baya tana shiga ɗakin, wani wari gami da ƙauri mara daɗi ya ziyarci hancinta. Toshe hancinta ta yi da sauri, cikin tsananin dauriya ta ƙarasa shiga ɗakin. Suhailat kuwa da sauri ta baya, tarin da bata shirya masa ba ya turnuƙe ta. Laluban makunnin ɗakin Momi ta yi, ta kunna light, haske ya gauraye ɗakin. Cike da mamaki gami da tsoro anti take kallon abin da ya fashe ɗin, yanda wani baƙin hayaƙi yake tashi daga cikinsa. Momi kuwa cike da tsananin tashin hankali take kallon abin. Nan da nan jikinta ya ɗauki kyarma, idanunta suka yi jajir alamun tsananin tashin hankali. Anti bata lura da halin da Momi take ciki ba, ta nufi kan gado inda Maryam take kwance, ita ma tana kiran sunanta, amma ta ji shiru. Ba tare da wani ɓata lokaci ba anti ta ɗauko Maryam ta fito da ita daga ɗakin da saurinta, cikin tsananin ruɗewa ganin Maryam babu alamar numfashi a jikinta, ga wannan hayaƙin zai iya cutar da ita idan aka bar ta a cikinsa, ga kuma jinin da ke fita a hannunta. Direct ɗakinta ta nufa da ita ta shimfiɗe ta a kan gado. Suhaila na biye da ita a baya a tsorace. Daddy cikin baccinsa shi ma ya ji wannan ƙara kamar a zahiri kamar a mafarki. Bai jima da kwanciya ba bacci na cinsa, hakan ya sa bai tashi ba. Amma kiran wayarsa da ake tayi ne ya sa shi dole ya tashi ya ɗauko wayar ya ga Zunuran ne. Gabansa ne ya yanke ya faɗi don ya san ba lafiya. Daga wayar yayi da sauri ya kara a kunnensa, kafin ya magana Zunuran ya riga shi faɗin, "Daddy, please ka zo part ɗin yaya yanzu." Aiko bari Daddy bai yi ya ƙarasa zancen ba, ya miƙe da sauri ya fice daga part ɗin nasa, don yanda ya ji muryar Zunuran ya san ba ƙalau ba. Zunuran kuwa yana ta faman jijjiga Mustapha gami da kiran sunansa. A haka Daddy ya ƙaraso ya zo ya same su. "Usman, lafiya? Me ya faru da shi?" Daddy ya shigo ɗakin yana tambayar Zunuran cikin tashin hankali. "Dad, ina cikin bacci na ji muryarsa yana kiran sunan Allah, amma kafin na yi yunƙurin tashi har ya koma haka.
A haka na tashi na gan shi a zaune. Cikin tsananin farin ciki Daddy ya ce, "Usman, da gaske Mustapha da kansa ya tashi zaunen nan kuma har da magana?" "Eh Daddy, da gaske wallahi. Ni ma na yi matuƙar mamaki." Wata nannauya ajiyar zuciya Daddy ya sauke tare da faɗin "Alhamdulillahi" har sau uku, sannan ya kai hannu ya kunna light ɗin ɗakin. Zama ya yi a gefen gadon tare da janyo Mustapha jikinsa. Saka yau Daddy ya ji shi babu wannan mugun nauyin da ya yi sanda yana ciwo. Ga jikin shi normal, babu zafin nan ko kaɗan. Hannunsa ya kai ya taɓa goshinsa, ya ji shi ma babu wannan zafin. Umurta Zunuren Daddy ya ɗauko masa ruwa mai sanyi a firij. Da sauri Zunuren ya miƙe ya ɗauko ruwan ya miƙa masa. Zuba ruwan Daddy ya yi a hannunsa, ya hau shafawa Mustapha a fuskarsa zuwa wuyansa. Wani dogon numfashi Mustapha ya ja, a hankali ya fara buɗe idonsa yana sauke ajiyar zuciya. Cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa Daddy ya kira sunansa. Bai amsa masa ba, sai kallo da yake bin shi da shi. Zunuran da ya kasa magana saboda tsananin murna ya ce, "Yaya?" Mai da kallon sa Mustapha ya akan Zunuran, ya kura masa ido cikin tsananin ɗoki. Zunuran ya fara neman layin Momi dan ya mata wannan daddaɗan albishir ɗin, dan ya san sai ta fi kowa murna da farfadowar Mustapha. Kiran ya shiga amma Momi ba ta ɗaga ba. Bai haƙura ba ya kuma kiran nata. Daddy da ke ta kallon Mustapha cike da tsananin tausayi ganin yadda yake ta sauke ajiyar zuciya, ya dubi Zunuran ya ce, "Na san momin ku kake kira, idan bata ɗaga ba ka ƙyale ta zuwa safiya. In Allah ya kai mu ka kira ta." Ajiye wayar Zunuran ya dawo kusa da su Daddy ya kama hannun ɗan uwan nasa. Fuskar sa ɗauke da fara'a mai nuni da zallar farin cikin da yake ciki. Ganin yadda Mustapha ya kurawa robar ruwan da Haidar ya ɗauko, sai Daddy ya fuskanci kamar yana son ruwan ne. Ɗaukowa ya kafa masa a bakinsa, aiko tamkar jaririn da ya daɗe bai sha nonon uwarsa ba. Haka ya kama ƙuƙutar ruwan, ya kama kwakwaɗar ruwan sai da ya shanye tas. Hannu Daddy ya masa sannu Daddy ya masa, limshe idonsa kawai yana ci gaba da sauke ajiyoyin zuciya. Kwantar da shi Daddy yayi akan gadon, ya nufi toilet ɗin da ke ɗakin, ya ɗauro alwala ya fito ya fara sallah don nuna godiyarsa ga Ubangiji maji roƙon bayinsa da ya ba wa Mustapha lafiya a lokacin da ba su yi zato ba ko tsammani. Zunuran kuwa ya kasa barin kusa da yayansa, sai kallonsa yake cike da farin cikin tashin nasa. Momi bayan fitar Anti da Maryam ta kai hannu da nufin ɗaukar abin da ya fashe ɗin, sai kuma ta yi wani tunani ta fasa, ta fice daga ɗakin da sauri cikin wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa. Hankalin Anti a matuƙar tashe take shafawa Maryam ruwa a jikinta. Suhailat kuma na mata firfita bisa umarnin Anti. Gashi hankalin Anti ya rabu biyu, so take ta je ta ga menene a ɗakin Maryam da yake hayaƙi, tabbas ko tan ta ma bata ba akwai wani kullalliya a ƙarƙashin ƙasa da kuma kitimurmura da ke faruwa. Sannan kuma ga tunanin wanda ta gani ya fice daga falon. Hannun Maryam Anti ta wanke mata jinin ta tare da ɗaure mata shi da ƙyalle. Kusan minti 20 sannan Maryam ta ja dogon numfashi gami da miƙewa zaune. A firgice tana ƙoƙarin guduwa tare da faɗin, "Waye kai? Me yasa kake son cutar da ni? Kayi haƙuri don Allah, kar ka raba ni da martabata. Anti, Momi, ku taimake ni, kar ku bari ya ɓata mini rayuwa." Kalaman da Maryam take kenan cikin kuka. Fahimtar da anti ta yi bata bata cikin hayyacinta, sai ta riƙe ta gam a jikinta ta hau shafa mata bayanta tare da karanto addu'a tana tofa mata. Luf Maryam ta yi a jikin anti tana sauke ajiyar zuciya. Can kuma cikin wahalalliyar murya ta ce, "Ruwa, ruwa." Suhaila ce ta tashi ta ɗauko ta kawo mata, domin ita kanta jikinta ya sanyi da yadda abubuwan suke faruwa. Ta kuma fahimci wani ne ya zo domin ya cutar da Maryam ɗin a kalamanta. Ruwan anti ta ba wa Maryam ta sha, sannan ta kwantar da ita akan gado tana ci gaba da tofa mata addu'a. Ba jimawa ba bacci mai nauyi yayi awon gaba da ita. Ganin Maryam ta samu bacci, anti ta dubi Suhaila ta ce, "Ki kwanta ke ma, kin ga tsakiyar dare ne, zan je na duba ɗakin Maryam ɗin." Gaɗa mata kai Suhaila ta yi, so take yi ta tambayi anti me ke faruwa, amma ta kasa magana. Ficewa anti ta yi ta nufi ɗakin Maryam, sai zuciyarta na yi mata sake-sake. Kalaman Maryam sun ƙara sa ta cikin duhu. Kenan wanda ta gani ya fita farmaki ya kai wa Maryam ɗin. Tabbas akwai abin da ake kullawa Maryam, tunda na ga wani ya fita da gudu daga falon nan, sannan muka ga abin da na gani a ɗakinta, ga kuma kalaman da take, amma insha Allah ko ma waye sai dai mugun nufinsa ya koma kansa. Anti ta faɗi haka a fili sanda ta shiga ɗakin Maryam ɗin.
Bin ɗakin ta hauyi da kallo, daga gani an sha artabu tsakanin koma waye da Maryam. Ganin yadda ɗakin yake duk a hargitse, tsugunnawa ta a gaban abin nan tana karanto Ayatul Kursiyu a fili, sannan ta sa hannu ta ɗauki abin. Da sauri anti ta sake shi saboda zafin da ta ji a hannunta yana shirin ƙona ta. Ƙurawa abin ido ta yi don ganin menene a ciki. Ƙurawa abin ido ta yi don ganin menene a ciki. Abinda kawai ta fahimta, wata 'yar ƙaramar laya ce, sai kuma gashi da ke saman layar. Har lokacin kuma hayaƙi na fita daga cikin abin kaɗan-kaɗan. Anti mace ce da bata da tsoro ko kaɗan akan irin waɗannan abubuwan. Tunani barkatai suka zo mata cikin kwanyarta akan abin da ya faru. Daddy sai da ya idar da sallah yake tambayar Zunurai ina Faruk, ya ce masa shi ma tashi yayi ya ga bai gansa ba. Duddubawa Daddy ya ce yayi ko yana wani ɗakin, amma Zunurai ya duba ko ina a part ɗin bai gansa ba, har ƙasa bai gansa ba. Daddy bai yi tunanin komai ba don ya san halin Faruk, maybe abinsa ne ya motsa ya koma part ɗinsu. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.